Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, albishirinki, albishirinki. Ko kuma dukkan wata mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, albishirinki, albishirinki, albishirinki. Wannan sirrin dukkan mace budurwa da kike so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu. Ko kuma mace ne bazawara kina ta so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu miji. Domin za ka samu wata budurwar samarin ma basa zuwa wajenta kwata-kwata, maneman basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata kuma za ka samu samarin suna zuwa, maneman basa zuwa amma kuma sun ƙi isowa gida. Wata bazawarar ma za ka samu wata zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. Wata kuma za ka samu zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa amma kuma sun ƙi isowa gida. To in har kina so ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai ba ki miji, za ki samu miji, za ki aure bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara, tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki kike ta so za ki aure amma kuma baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki aure. Wata budurwar kuma za ka samu ko idan tana da iskanu haka, iskanu na kore mata manema. Wata bazawarar ma za ka samu ko idan tana da iskanu, iskanu na kore mata manema. To wannan sirrin, abin da kike fama da shi na matsala ko na iskanu ko na mene ne ma, in sha Allah idan kin yi wannan sirri to za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. 'Yan mata da zaurawa da dama mun faɗa musu wannan sirri kuma sun yi. Wasu ma sun samu mun musu da kanmu kuma mun musu kuma sun dace. To muka ga ya kamata mu kawo wannan sirri saboda 'yan uwa musulmai da suke wa'yansu garuruwa, wasu ma suna wasu ƙasashe haka daban daban. To muka ga idan ka bar sirri a wajenka ma ai ba kome ba ne, amma kuma idan ka faɗa ko ba kome ai za a ma fatan alkhairi. To wannan mujarrabin sirri ne. In dai mace budurwa mijin aure kike nema shine matsalar ki, yi wannan sirrin ki ga ikon Allah. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki yi wannan sirrin ki ga ikon Allah. To shi wannan sirri yadda ake yin sa shine, ana yin sa ne, Sallar walaha, yauwa mace za ki sallar walaha raka'a huɗu. Yauwa sallar walaha raka'a huɗu. Kowace sura in kin ga dama za ki karanta sallar walaha raka'a huɗu. Ana farawa amma daga ƙarfe 9 na safe. Bayan kin yi sallar walahan na raka'a huɗu, to za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan karanta suratul Waqi'a. Allah, zan karanta ne da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah, ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah, ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka ɓullo mun da miji, Allah ka kawo mun da miji, Allah ka fito mun da nagari. Kuma Allah ka kawo mun cikin sauƙi, kuma Allah ka haɗa ni da wanda in na aure shi zai zame mun alkhairi." To bayan kin faɗa haka sai ki karanta Fatiha ƙafa uku, Ƙul huwallahu uku, Baƙiya ƙafa uku. Baƙiya ɗin ita ce Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sai ki karanta shi ma ƙafa uku. To sai ki fara karanta suratul Waqi'a ɗin, za ki karanta ta ne ƙafa tara. To ana yin sa ne kullum haka tsawon sati ɗaya. A rana ta takwas za ki nemo zakaru, zakaru sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi za ki ga yadda Allah zai ɓullo miki da miji in sha.